Qalu inna lillahi. Abin da dai ake gudu dai shine dai ya fara faruwa a arewacin ƙasar ta Najeriya, duk da dai wasu sun fara tunani akan cewa su ma dai 'yan ta'addan kamar dai shigo da su aka yi, wato dai 'yan ta'addan na Lakurawa waɗanda dai suka garzo daga can ƙasar Mali da kuma Nijar, sai dai kuji da suka fara kai mummunar farmaki inda dai suka kashe akalla sama da mutum 15. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu 'yan tada ƙayan ba su ƙara kashe wasu mutane, wanda daga cikin su har da wasu mata, inda suka fille ma wasu mata kai a daidai lokacin da suke yunkurin yin zina da wa'annan matan guda biyu. Su kuma matan da suka bayyana akan cewa ba za su taɓa amincewa da 'yan bindigan su yi zina da su ba, inda nan take da 'yan bindigan dai suka fille musu kawuna tare kuma da barin gangan jikin a cikin gari da kuma tafiya da kawunan, tare kuma da yin awon gaba da wasu mutane da dama. Kisa dai masu sauraro, don Allah za mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma a gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, tare mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin, bari dai mu fara da sabon ƙungiyar nan na 'yan ta'adda wato Lakurawa, wanda dai a baya aka ta maganganu a kansu, yanzu kuma gashi dai bayan da suke rabon kuɗaɗe naira miliyan 1 ga al'umma, yanzu kuma sun fara kashe mutanen da ba su ba su gani ba. 'Yan ta'addan Lakurawa dai sun kai wani mummunar farmaki inda aka yi artabu a can jihar Kebbi. Rahotanni daga jihar Kebbi da ke arewa maso yammacin Najeriya sun ce akalla mutane 15 ne dai suka mutu a wajen wani artabu tsakanin mutanen gari da mayaƙan nan na 'yan ƙasashen waje ta yi kira da suna Lakurawa. Lamarin da ya faru ne a ranar Juma'a kusa da garin Mera da ke karamar hukumar Augie. Jamilu Gulma, wakilin jaridar Blueprint a jihar, wanda ya bibiya labarin, kamar yadda ya shaida mana cewa waɗansu makiyaya ne da suke kiwo a garin Mera, mutane da ake sa ran 'yan Lakurawa ne suka ƙwace dabbobin. Sai makiyayan ya ruga da gudu ya shaida wa mutanen gari abin da ke faruwa, saboda haka matasan gari suka je aka yi artabu tsakaninsu da mutane a cikin jeji, inda aka kashe mutum sama da mutum 15 tare da jikata wasu da dama. Jamilu Gulma ya ce mutanen garin sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindigar tare da jikata wasu da dama, sai dai sun ɗauke mutanensu, kamar da yadda 'yan bindiga su ma da 'yan suka kai farmaki suke yi. Mataimakin gwamnan jihar Kebbi, Sanata Umar Abubakar Tafida, ya kai ziyarar jaje a garin na Mera tare da kwamishinan 'yan sanda da sauran jami'an tsaro da mai martaba sarkin Kebbin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera. Kwa makon da ya gabata, hukumomi da jama'a a jihar Sokoto da ke makwabtaka da jihar Kebbi sun nuna damuwa kan bullar ƙungiyar da Lakurawan masu ikirarin jihadi da ke gudanar da harkokinsu a wasu ƙananan hukumomin jihar biyar. Mataimakin gwamnan jihar ta Sokoto, Alhaji Idris Muhammad Gobir, ya bayyana haka a yayin ta gabatar da wata makalla a lokacin da ɗaliban kwalejin horon soja Nigeria Defense College da ke Abuja suka kai wa jihar ziyara a ranar Juma'a da ta gabata. Mataimakin gwamnan ya shaida wa gidan jarida cewa 'yan ƙungiyar waɗanda suke ɗauke da manyan makamai suna yawo tare da wa'azi ga mazauna yankunan ƙananan hukumomin Tangaza da Gudu da Ilela da Binji da kuma Sileme, inda dai suke zuwa suke wa mutane wa'azi tare kuma da basu wasu maƙudan kuɗaɗe. Wata majiya dai ita ma ta shaida wa gidan jarida cewa 'yan ƙungiyar sun shiga yankunan da Sokoto da jihar Kebbi ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Sukan yi wa'azi tare da shaidawa jama'a cewa su ba su tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba su yarda da karatun boko ba. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ɓullar wannan ƙungiya ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar idan aka yi la'akari da cewa wuri ne da fitacciyar ƙungiya mai kirarin jihadi a duniya take, Ansaru, kamar yadda Kabiru Adamu da kamfanin Beacon Consulting mai bincike akan harkokin tsaro a yankin Sahel ya shaida wa manema labarai, inda dai ya bayyana kan cewa tabbas gwamnati matuƙar idan ba ta gaggawan daƙile wannan mutane na Lakurawan ba, to fa tabbas abin fa zai zo ya rasa ɗa mai ido, domin fa tabbas lamarin fa ya wuce tunanin mai tunani. Domin dai halin da ake ciki, yan bindigan talakurawan sun fara yin barazana. Hukumomi da jama'a jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya na nuna damuwa kan bullar wata ƙungiyar masu kirarin jihadi da ke gudanar da harkokinta a wasu ƙananan hukumomin jihar biyar. Mataimakin gwamna ta jihar Sokoto shi ma dai ya bayyana hakan.
Lakurawan da sun bullo ne inda suka bullo daga yankin Sahel, kuma kazalika ba su yadda da karatun boko ba. Sukan yi wa'azi tare da jama'a su ba su tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'i. Majiyar ta kara da cewa mutane waɗanda suke ɗauke da manyan makamai sukan yi wa mutane jawabi cikin harsuna daban-daban. Bayanai sun nuna cewa idan mutanen suka yi wa'azi ko faɗakarwa, sukan fassara da Hausa da Fulatanci da Abzinanci da Tubanci da Barbanci har ma da Ingilishi. Suna da yawa sosai, idan suka zo gari da mashin 10 ko 15 sai su ajiye mutanensu a nan su ƙara gaba zuwa wani garin, kamar yadda majiyar ta bayyana. Haka kuma bayanai sun nuna cewa ƙungiyar na kafa wa mazauna garuruwa dokoki, har ma suna bayar da jarin kuɗi na sefa ga matasa idan suka ga waɗanda ba shi da ƙarfin jari domin bunƙasa sana'o'insu. Sannan kuma suna karɓar haraji da zakka, idan ba a bayar ba sai su kwashe dabbobin mutum har sai ya biya kafin su bashi dabbobinsa, kamar yadda wata majiya ta shaida wa gidan jarida. Wani mazaunin yankin ya ce daga cikin ƙananan hukumomi biyar na wannan yankin na Sokoto sun fi ƙarfi a biyu daga ciki, wato ƙaramar hukumar Gudu, wadda ya ce in banda kwatar ƙaramar hukumar babu inda mutane ba su zuwa. Wasu bayanai sun tabbatarwa gidan jarida cewa ko a kwanakin baya 'yan ƙungiyar sun yi arangama da jami'an tsaron Najeriya inda suka kashe huɗu, kuma su ma 'yan ƙungiyar ya ce sun yi asarar mutanensu a lokacin, kamar yadda BBC ta bayyana. Masana harkokin tsaro na ganin cewa bullar wannan ƙungiyar ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar idan aka yi la'akari da cewa wuri ne da fitacciyar ƙungiyar nan ta jihadi irin ta Ansaru da 'yan tada ƙayan baya suka jima suna cin karnukan su babu babbaka, ga kuma 'yan bindiga a wannan yankin. Lamarin ya baiwa irin waɗannan ƙungiyoyi dama ta samun gindin zama inda suke tara makamai da ƙara ƙarfi har ma suke iko a yankin, a cewar Kabiru Adamu. Kusan a ce babu wata hukuma ta gwamnati da ke kalubalantar su da kyau, kasancewar yankin ne da ke da iyaka da ƙasar Mali, wadda an san irin yadda ƙungiyoyin masu kirarin jihadi ke yaƙi da gwamnatocin ƙasashen. Masanin ya ce abin da zai iya kai Najeriya ga yaƙi da ƙungiyar kamar yadda take fama da wasu ire-iren su waɗanda ke ikirarin jihadi. Kamar yadda muka sha faɗa tun a shekara ta 2014, ya kamata hukumomin Najeriya su ɗauki mataki a wannan yanki na Sokoto da ke da iyaka da Sahel, a kafa sansanin soji a wajen domin daƙile duk wata barazanar tsaro da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi, kamar yadda Kabiru Adamu ya bayyana. Amma sai a baya-bayan nan ne suke yin hakan, inda suke kulla alaƙa da gwamnatocin ƙasashen yankin don fuskantar matsalar tsaro. Kabiru ya ƙara da cewa irin wannan alaƙa za ta iya taimakawa sosai wajen yaƙi da matsalar ta hanyar haɗin gwiwa, inda gwamnonin jihohin yankin za su riƙa fito da tsare-tsare da za su taimaka wajen rage tasirin irin waɗannan ƙungiyoyi. Masanin ya kuma ce akwai buƙatar a samar da tsari ingantacce na tattara bayanai da musayar su tsakanin waɗannan jihohi na yankin da kuma ƙasashe maƙwabtaka. Yana mai cewa ta hakan za a iya daƙile tasirin irin waɗannan ƙungiyoyi cikin sauri. Kabiru ya kuma ce kamata ya yi gwamnonin jihohin arewacin Najeriya, har ma dai waɗanda ke ikirarin wannan yaƙi da ke cikin barazanar tsaro, su kafa ma'aikatar tsaro wadda za su naɗa mutumin da ya san harkar tsaro ya shugabance ta, tare da kuma duba shi, tare da kuma su ba shi wuƙa da nama, ya ba shi abubuwa da duk ya kamata ya aiki. Ya ce har yanzu abin takaici babu wani gwamna a arewacin Najeriya da ya haka, saɓanin wasu jihohin kudancin Najeriya kamar Lagos da Edo da suka yi haka. Masanin ya kuma ce ya kamata gwamnatin tarayya ta haɗa kai da gwamnatocin jihohi, wanda haka zai ƙarfafa wa jihohin gwiwa, sannan su riƙa yin abu tare maimakon kowanne na nashi daban. Sannan ya ce akwai buƙatar shigar da jama'a cikin harkar tsaron, domin idan ba gwamnati ta ba shigar da jama'a ba, idan ba ta shawo kan jama'a ba, to bar su ƙungiyoyin masu kirarin jihadi su za su ja jama'ar kenan, domin komai saboda jama'a ake yi, su ƙungiyoyi jama'a suke nema. Haka kuma ya ce dole ne gwamnati ta tabbatar da tsaro na gari tare da adalci, da yadda duk wani mai ƙaramin ƙarfi idan aka danne masa haƙƙinsa ya kai ƙara a ƙwato masa haƙƙi, ba sayan mutumin da yake da kuɗi ba, kamar yadda masanin ya bayyana kan cewa matuƙar idan ana buƙatar tsaro da kuma hanyoyin da ya dace a biya kawo ƙarshen wa'innan Lakurawa, ya zama dole gwamnati ta ƙara tashi tsaye kuma kazalika ta ƙara ƙarmi, domin kamata tun yanzu ya kamata a ce a rage ma wa'innan, a kawo ƙarshen wa'innan ƙungiyar ta Lakurawa kafin nan a bari su ƙara yin ƙarfi, domin fa tabbas abin zai yi wa arewacin ƙasar ta Najeriya yawa sosai.